Ka ɗauki misali ɗaya, me yasa fitinar cryptocurrency ta shiga hankalin yara yau? Wannan nake so ne shari'a kai. Ba ka fitinar tana da yawa gun matasa, ƙwaya da sauransu. Misali crypto, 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 crypto. In ka ga dama, shiga shafi na bincike blog.whitebito.com, da zamanin bincike ne, zamanin .com ya a yau. Abinda suke cewa shine, suka ce ka ɗauki misali Bitcoin, wanda Bitcoin yau duka-duka shekara 15 da ƙirƙiro shi, 2009 aka ƙirƙiro, 15. Ya ce amma abin mamaki, su suke faɗa fa, ya kasance wani kuɗi ne yadda ka san kuɗau. Hausa wanda kun san kuɗau, wani ƙwaro ne a kogi mai bala'in wahalan kamu, da kayanan sai kubuce. Kuɗau ke mana mai yawan kuɗewa. Waɗanda Hausa ta shige muku duhu, suka ce mysterious, ba san kan wannan kuɗin, majhuli ne, su suka faɗa ba mu. Wa shahida shahidu min ahliha. Samari kun zo malam, crypto, Bitcoin, Ethereum. Ba mu ce kar ku nemi kuɗi ba, amma ku nema a hanya mai tsafta. Kashi 10 mafiya arziki yau da suka share wajen crypto a Najeriya duk kafirai ne, yawancinsu kuma inyamurai ne. Su kuke bin su ɗu. Ana sallah yaro fito da waya, ba azkar, ya fara mining, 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 mining. Me kake minowa? Yau miskin. Wanda ake tuhuma da kirkiro cryptocurrency, musamman Bitcoin, wane ne? Satoshi Nakamoto. Ya yi kama da Abdurrahman? Ya yi kama da Dawud? Ya yi kama da Haya? Nakamoto, hal anta Nakamoti? Ba shi kadai ba, mutane guda huɗu sun ce ba mu bane, ba ruwanmu da wannan kuɗin, ba mu san da shi ba. To ai wai tsaya tukun, shi na gari na kowa, mugu sai mai shi. Me yasa suka ki kuɗin? To abinda nake so in ja hankali ƙarƙashin wannan hadisi, na zo gaba ne, ka ci amfanin ƙuruciya kafin tsufa. Ina matasanmu? Fatawar malamai gida uku ce akan Bitcoin, Ethereum, kaza kaza, wajen guda 100 suka kai yanzu. Mafi yawan malamai jumhur sun haramta shi, majority. Kaɗan ne suka halatta, wasu kuma sun yi tawakkuf, suka ce ba ma halattawa ba ma haramta, sun yi tawakkuf. To kuma a cikin hadisi tabbatacce wanda Ahmad Shakir Abul Ashbal ya inganta cikin muqaddimatut tafsir, manzo Allah sun yana cewa mutum ba zai zama mai tsoron Allah ba sai ya bar abin da ko ya halatta ya bashi dan gudun fada ma haramun. Ko kuna wannan? Sai ya bashi tukun. Kar ka tafi da nisa, mai lahallari yana cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama menene hukum Allah fi. Haramun ne kai wani aiki sai ka san me Allah ya ce. Masu harkan Bitcoin, da Allah muna tambayar ku, kashi 99 cikin 100 kun san hukuncin Allah tukun kafin ku fara? Ba ruwansu. Jagora kuɗi, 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 kuɗi. Shi yasa malaman da kuke bada fata halal ne, ku mai da hankali, ku mai da hankali, ku karantar da mutane kaffa kaffa. Mun faɗi fatawar majalisar gangamin malamai na duniya, al'itta, da suke da hedikwata a Qatar, sai da suka tara duk specialist ɓangaren kuɗi da komai, suka ce ku ban fatawa. Hukuncinsu shine haramun ne. Majalisar malamai ta Masar haka. Ɗaya daga cikin manyan malamai na hayal kibar na Saudiya, Sheikh Abdullah Mani, ya ce haramun ne. Professor Ruhaili, malami a Madina, yana limanci a masallacin ainihin Uba, sai da ya kawo guda bakwai kan haramci. To wai me naka na sauri akai? Kuma dalilin su na haramta wannan abu, suka ce abu ne da yawa. Farko akwai rashin alqima ath-thamaniyya wal qima as-sil'iyya wal qima al-i'timadiyya wal qima ad-damaniyya. Duk ka san waɗannan kalmomi? Ka kutsa kai saboda jahilci da zaka yi kuɗi. Kuma yana karanta da ragwanci. Guda ma 'yancin bulus ne. Ta Bello Badun ta faɗo ga sassa. Kwaɗayin tsiya.
Da ragwanci. Ina nomanmu, ina girtanci, ina sassaƙa, ina dukanci, ina duk mun basu gefe. Suka ce shi wannan ba kuɗi ba ne, ba shi da ƙima thamaniya, ba shi da purchasing power. Shiga kasuwar Tarauni, ka je ka ce da Allah a bani fulawa ta Bitcoin ɗaya, kawo Bitcoin ɗin. Waye gan shi? Can you touch it? Saboda haka ba za ka yi riƙa shi ba. Kuɗi ne da ke yawo a cikin iska. Su ma suka ce mysterious, ba san da shi ba. To ka je ka jefa kanka, ka gama da naira da riyal da butut da kwacha da kuɗaɗen Saudiya ne cikin misali. Ya habibi, anta muslim. Duk masu kuɗin da muke da su a kan Najeriya, ka kalle su, musulminmu, ba wannan hanyar suka bi suka yi kuɗi ba, sun ci kwakwa. Kai so kake abin da ya fito shekara 15 ka zama mai kuɗi na dare ɗaya. Ba a haka. Ba mu ce da kai haram ba, amma ku tsaya tukun sai ya samu goyon baya ci shari'a. To ba kai ba, kuna son ku bi kafa ku sauri. Ya shabab, na ɗauki ɓangare ɗaya ne kawai ƙarƙashin ka ci ribar ƙuruciya kafin tsufa. Babu kima thamaniya, sannan babu kima sil'iyya, ba commodity ba ne, ba hula ba ne, ba buhun masara ba ne, sil'a kenan, commodity. Da shi ne sai ka je ka, to ba shi ba ne. Na uku, ba shi da itimadiya. Ma'anar itimadiya, a ce hukuma ta ɗauke shi a matsayin national currency ɗinta. A Najeriya menene kuɗinmu? Gaya min, duk duniya suwa suke rin abin in ban da ƙasa uku, su ma da dalilinsu. Shine itimadiya. Na huɗu, damaniya. In kuɗin ya lalace, gunwa za ka je? In aka turu ma kuɗi a banki, abin bai zo ba, za ka kira su. To in Bitcoin ne ba, za ka nema? Sannan suka ce yana taimaka ma ainihin money laundry, wankin kuɗi in yahoo yahoo, tunda sun san ba wanda za a kama su. To wannan a taƙaice kenan da na zo magana akan ka ci amfanin ƙuruciya kafin tsufa, ba ka ɓata lokacin bai da dalili. Ku riƙe noma mana, ku riƙe sassaƙa mana, ku riƙe tuƙi, gini, ga sunan da yawa, amma aksaraha.